Wallahi in kika yi mana wannan kallon sai in riƙa jin kaina na wani dul. Yaya abu gafa abu.
Duk kuɗin ne haka?
Su ne nan. Ina zuwa aka fyaɗar da fili.
Allah.
Na kaɗa kuɗi na. To dama ban baro gida ba sai da na tabbatar bayi da ɗakin ki an gyara kicin. Yasa na ce to bari in zo in nuna miki ki ga zahiri gwa da gwa ganin annabin tsohuwa. Kin ga gobe sai in kawo kuɗin zance. In ya so jibi a zo a yi mana baiku. Gata ranar Juma'a kowa na gida ɗaura mana aure.
Gata ai yayi wuri da yawa.
Na'am?
Gata ai yayi wuri da yawa.
Ɗaura auren?
Haba gata. To, ya za a yi a ce bikina da ni da kai bikin soyayya a yi shi kwana-kwanan nan? Baby, ina laifin a bashi nan da sati
Me kika kira ni?
Sai in gayyato ƙawaye na daga birni da makaɗa da mawaƙa a zo a tashi a nuna musu irin soyayya da take To
Kuma gaskiya ne. Garin nan ma ruɗiya zai a riƙa cewa bikin Garba mai walda yan mata sun cika gari. Ihu bikin ni to wai in kika ce min ni kuma in ce yaya?
Honey.
Eh.
Zuma kenan.
Na'am?
Honey.
Eh, ai ni da yake bakin yana da ɗan tsawo, na ɓata shi wajen tsotson mama tun ina yaro.
Darling.
Dole.
Sweetheart.
Na'am, je ki da su ki aji. Dan Allah ki tattala su, kin ji ko? Ki basa a ma wurin ki kawai ki tabbatar da gaske nake. Shiga gida, shiga gida.
Baby.
Darling.
Baby.
Darling. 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 Yaya kai? Wai ku kuna nufin shi kenan ba za ku nan kun zauna kuna fira kenan?
Ai oga, wallahi ba za mu yi aiki ba sai mun ci abinci.
Ba wata aiki da zan yi wallahi sai ka ba mu abinci kafin mu yi aiki. Amma wallahi muddin ba mu ci abinci ba, wallahi ba zan yi aiki ba yau, na rantse ma.
Amma kun mance ni kun san wahalar da na sha kan in koyi walda? Kun san irin biyayyar da nai? Ku dan me ba za ku haƙura ku yi biyayya ba? A haka ba ku 'ya'yan zamanin nan kuke ɓata wa kanku al'amari. A haka kuke ɓata wa kanku al'amari ku kasa koyan sana'a. Ina nuna muku annabi kuna rufe ido.
Waya magana fana ɗin
Ai, ba magana nake muku ba ne? Wato ina magana da kuma kuna zancen bal.
Ina magana da ku kuna magana bal.
Yalla bai, gashi nan.
You under arrest.
Arrest?
You under arrest.
Kai ne za ka yi min haka?
You under arrest.
Kada in haɗa ka da mai gidanka ya ci mutuncinka. Ina gaya maka.
You under arrest.
Da gaske kake yi? Samun an kwafa kike. Samun ku ba za ku yi wani abu ba?
Ai kaga oga, wallahi ku tafi da shi.
Na'am.
Ai su je da kai kawai. Wallahi bara. Ai ku je da shi kawai. Allah ya kiyaye.
Je, tsaya mana. Ka wuce da koya dan Muhammadu Rasulullah. Ka wuce.
Ku je da shi, ku je da shi. Ku je, ba ruwan mu wallahi. Ku je, ya baka kuɗin ka wallahi.
Ai wallahi.
Aka dan borau ba.
Nan da nan faran shi wallahi.
Wuf! Yake ƙwace kayan mutane.
Wallahi.
Lafiya Salisu kuka shigo mana cikin gida da gudu ko sallama babu?
Wallahi muna shago muna aiki kawai sai ga 'yan sanda nan sun zo suka kama Oga Garba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Me Garba yake nema ya sa ni a ciki? Ina zaman zamana abu ya wuce kuma yanzu har da 'yan sanda?
Wallahi mun yi su saki, ba yanda ba mu yi da su ba, suka ce muna ƙara magana mu ma za su wuce.
Wallahi mu ma wai yanzu nan shaɗa da mu shine muka ce bari mu ma hakura su tafi da shi, sai mu mu zo gida mu faɗa, shine muka zo muka gaya muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zama ya kamata mu yi ba, ya kamata mu je mu samu Barau. Sai mu je police station din sai mu san abin da za a yi.
Tafi.
Sweetheart, ga kuɗin kamar yadda muka yi magana da kai, 500,000 ne. Yanzu ya maganan auren mu?
Kake samu damuwa. Duk plans ɗin da muka tsara yanzu zai yiwu. Ki sani a duniya halitta uku na sani, daga mahaifiyata sai ke, sannan kuma ni. Ki sani cewa soyayyanki ya wuce inda ke tunani a rayuwata, amma ki san ce zama wuri ɗaya tsotsayi in ji kifi. Yanzu mu je, zan gaya miki yadda za mu yi aurenki ba fashi. Ni na miki alƙawari insha Allah. Mu je mu bar nan, kin gane?
Kai saurayi. Kai saurayi. Ina oganku?
Ni kake tambaya cewa ina oganmu?
Duk ba zan tambaye ka ba. Ina Bala DPO?
To, ni ba Bala DPO ba ne, ni Inspector Haruna ne.
An canza Balan ne? Balan ya bar nan ne kai ne?
Bala ya bar nan, ni ne sabon DPO da aka kawo nan. Shi ne ya karɓa 5,000 a nuka kuma yake maka aiki?
Eh yallaɓai, shine ya ci min kuɗin ƙofa, shine wanda na ba ₦5,000.
To in gaya maka, dole za ka bashi kuɗin shi. Kuma idan baka bashi kuɗin shi ba, ni ba kamar DPO na da ba ne. Ni DPO Haruna ne, kuma akan gaskiya na yi alkawarin zan yi aiki ɗan sanda, kuma akan gaskiya zan yi, kuma akan gaskiya kuma zan bar wannan aiki. Yanzu ka bashi kuɗin shi ko kuma a shigar da kai cikin sel.
Sa, wannan mutum shine ya mare ni a nan gurin.
Ni?
Ya mare ka?
Wata kullaha.
A nan station? Me ne DPO na da yayi akan haka?
Na ga sun shiga sun fure, ban san me aka yi ba.
Ni? Wata kullaha fa, wata
Kai, kai, kai mu shiru. Detective Hamza. Ka zo. Zo. Na ji labarin wannan mutumin yana da bad record a nan. Shi ya saba cutar da mutane, kuma na ji cewa bakin shi da DPO Bala na da bakin su ɗaya. Yanzu kuma inspector yake gaya mun cewa ya taba marisa a nan division, kuma ba wani matakin da aka ɗauka akan haka. Shi ne nake so ka shigar da shi interrogating room, ka gaza mai azaba akan marin da ya yi ma inspector.
Ranka daɗe, ka taimaka mun.
Kai mushi.
Mutu. Ranka daɗe.
Ya isa ka shigar da shi.
Ina so ka ban dama ni ma in shiga in je in rage asara.
Akan marin ka ɗaya yi?
Yes sir.
Na baka dama ka shiga ciki ka yi mai mari ɗaya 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 har bakwai kafin su fara gaza mai azaba ka same su.
Na gode sir.
Kai kuma idan suka gama sai ka zama aiki abin da za a yi kenan. Kai mai kara za ka ɗan zauna tukuna, abin da ya ma inspector ɗina bari a rama aka haɗar shi ya gada.
Sabarin ɗan tsaya a waje ma.
Ka tsaya waje, bari su gama. Kai ka tsaya a nan.
Alhamdulillah. Barau, gani nan, gani nan. Dan uwana ne ya zo.
Kai ne dan uwansa?
Eh, dan uwana ne.
To, shi ne dan uwana, za ku gama magana komai. Yau, dan uwana, dan Allah ku gama komai, in na zo za mu sasanta, kaji? Amfanin dan uwan kenan. Amfanin.
Babu, ku nemi waje ku zauna, ina zuwa.
Gogo, gogo, sannun ku da zuwa. Alawiya? Ku yi haƙuri, kun ga abin da ya faru, kuka ji kaddara ta faru ko? Ku yi haƙuri, zan fito in Allah ya yarda za a daidaita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ranka ya daɗe. Ina wuni?
To lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Eh, to dama ni dan uwan Garba ne, Garba mai walda da aka kama shi.
Shi Garba da muka kulle a sin namu?
Eh, to mahaifiyarsa ce da matarsa suka zo suka same ni suka ce an kama shi, sai na ce to ai nan ne police station mafi kusa da mu. Kuma da muka yi sa'a sai muka gan shi ma a cell. Sai na ce to tunda ɗan uwana ne bari in shige masa gaba saboda mu san me yayi.
To, Garba dai mun kulle shi ne domin yana da case a wajen mu na criminal breach of trust and cheating. Kenan ya yi zamba cikin aminci. Wani bawa Allah ne ya kawo karansa cewa ya ba shi aiki, ya yi mai aiki na walda da yake yi. Sannan kuma ya ba shi 5,000, ya cinye 5,000 kuma bai yi mishi aiki ba. Da ya je kuma zai yi tambaya cewa ina aikin da ya ba shi ya yi. Sai ya shaida mai gaba ɗaya ma bai san shi ba kuma bai ba shi kuɗi ba. Shi yasa muka kulle shi.
To yanzu ranka ya daɗe, da Allah babu wani taimako da za ka iya yi a kan maganar haka?
Eh to, taimako da za mu iya yi shi ne akwai 5,000 a tsakaninsu. Domin shi ya ba shi 5,000 ya yi aiki, ya ci bai yi ba. In dai za a iya ba mai karan kuɗinsa, ai ba mu da wani damuwa. Za mu iya ba da bail na shi.
5,000 ɗin mai sauƙi ce, za a iya samu in Allah ya yarda. Na gode ranka ya daɗe.
A'a, mu ba ma karɓar kuɗi a nan. Za mu je kanta ne sai wanda ya kawo kara, complainer kenan. Sai a ba shi kuɗin a wurin, shi kuma sai ya rubuta mana leta na janyewa kara. Leta na withdrawal kenan. So abin da za mu yi kenan, za mu je kanta.
Shi kenan.
Amma in tambaye ka, ka ce ɗan uwanka ne.
Eh,
Sannan kuma na ga kana da natsuwa. Ya shi kuma yake irin wannan halayen da yake? Da na ji labarin cewa ya saba irin wannan abin da yake.
Haka rayuwa take da mahaifiyarsa da mahaifiyata 'yan uwa ne. Na gode sir.
To in an samu an sake shi, ku ja mai kunne domin an samu canji a nan, ni ne sabon DPO da aka kawo.
Gaskiya ne.
Kuma muna cikin yanayi na canji ne, kuma adalci muke so mu yi. Gaskiya za mu yi cikin wannan al'amuran da muke yi na aikin namu. Don aikin police bai wuce wato ya murna nasa bil ma'rufi wa yanha anil munkar ba. Wato mu hana mutane, mu yi ma mutane umarni da yin abun alheri kuma mu hana su yin abubuwa na ɓata gari. Abin da ya kamata mu yi kenan kuma abin da muka yi alƙawari za mu yi.
Na gode.
Bye.
Baba, ku taso ga mai gidan zai.
Kanta can. Eyes. Relax. Kanta can.
Ina wannan da ya kawo kara na Garba da muka kulle a sai? Ya shi kuma zai kama hanya ya tafi?
Yallaɓai, gani nan.
Ka kawo kara an kulle mutane kuma sai ka kama hanya ka yi gaba baka ce ma kowa komai ba.
Sorry sir, wallahi time ɗin ɗauko yarinya daga school ne shine na ɗan biya na je na ɗauko ta sai muka yi nan.
Ba ma so mu kulle mutum ba tare da mun ɗauki jawabinka kai mai kara da kuma shi wanda ake zargi a kai ba. Kai ba kuliya, ka je cikin cell ka fito da shi suspect. Kai kai haura! Kuma yadda na gaya maka tun da farko da ce, da muka ba da bail na shi ja mai kunni, ya daina irin wannan harkar da yake yi na cuta.
Baba da
Shikenan, insha Allah ba zai kuma ban Allah ya yarda. Zan dukufa addu'a.
Kada ku damu, a yanda na ce za mu ba da bail na shi, amma kuma ku ja mai kunni, ya daina cutar da mutane. Kawo shi nan. Kai mai kara, ka zagayo nan aka.
Okay.
Nawa kace kudinka?
5,000 ne sir.
5,000 naira. Ka bashi.
Eh, sun cika.
Ya cika 5,000?
Eh.
Nawa ne kuɗin?
Haka suke 5,000.
5,000.
Eh.
IPO, abin da za a yi tun da dai 5,000 ne damuwarsu, kuma an ba da 5,000, ka shiga ciki, ya rubuta letter of withdrawal kenan ya janye karan da ya kawo, sannan kuma wannan sai a ba da bail nashi. Kuma naira ɗaya kada ku karɓa, domin kun sani a yadda police ya umarce mu idan za mu ba da bail kar mu karɓa naira ɗaya, haka ne the bail is free. Ka shiga da shi ciki sai ka rubuta.
Thank you, sir.
Ranka daɗe, na gode. To ranka daɗe, na gode. Allah ya sa ka zama sajan.
Sergeant? Ina SP, kana yi ma addu'a in dawo sergeant?
To ranka daɗe Allah.
Ba ka da hankali ne?
To ya haƙuri masinja.
Masinja? Kai? Lafiya?
To ka zama yadda kake so ranka daɗe, ka zama rashin sani ne wallahi ranka daɗe, ka yi haƙuri.
Amin. Kuma ka daina cutar da mutane. Kuma yadda na gaya muku in kun je gida ku ja mai kunne.
Tana tafi can. Ka janyo mutum asara. Yanzu ya 5,000 ita ka janyo mu.
5,000 kawai ka kashe? To zan baka 7.
7,000 wallahi tallahi sai na karfa. Na wallahi karfan kuɗi na dan ni na ce ya ci.
In na kima Barau godiya yanzu daga yanzu ma kai ne yayan ni ne kanan. Hula ta ku riƙe da takalmin na ban muku. Ku zo mu tafi to, ku zo sauri mu tafi.
Ka shigo mana.
To me? Me kake wani bubbuɗe mun ido?
Sai ka shigo.
Na san fa dan kai mun wulakanci ne ka tafi ka tsaya mani.
Ba mai gida, me ya haka?
A'a, gulma ta kawo shi gidan.
Ko ya
Gulma ta kawo shi gidan.
Garba bayan ya.
Dabaran. Dabaran. Munafiki da aka tafi da ni ba cewa kuka a tafi da ni ba. To Allah ya dawo da ni. Ɗauka kuka in aka kai ni za a yanka ko? Allah ya dawo da ni.
Kai Garba, ka tsaya in gaya ma wata magana guda biyu idan baka sani ba, in ƙara tuna ma. Ba Garba, wai yaushe za ka girma ne? Wannan rayuwar gabaki ɗaya idan ka dunkule ta ina take? A duniya kake ba. Duniyar da yanzu yanzu na yaron da aka haifa jiya ya mutu, ɗan jinjiri ya mutu, kai ne za a bari da gemunka da shekarunka? Ka bi Allah, ka tuna da iyayenka, ga mahaifiyarka, ka kyautata mata. In ba haka ba wallahi tallahi wa'yansu banza sun ta jibgarka kenan. Ka kyautata wa matarka.
Iya magana da zan ma kenan.
Yanzu inna mene maki?
Ka kai.
Yanzu inna saboda Allah saboda ke aka kama ni?
In ba
Saboda ke aka kama ni inna?
Yanzu dai yanzu duk ba wannan ba Garba.
Dalla ja baki rufa min baki.
Yanzu abin da nake so in nake ce shaida ya ce in nake ce shaida ya ce muna dawowa zai ban 7,000 na ba ni dubu.
Ni ce shaida. Wa zai bada?
Mai gida?
Dalla ka fara nan munafuka ƙarya kike yi wallahi.
Garba zan yi kasa kasa da kai ba.
Eh.
Ina zuwa tun da fada ina zuwa. Wa alaikum salam. Officer. Alhamdulillah.
Ka galo wallahi.
Officer.
Daman wayan shi ne da ke kanta. Mai gidanmu yanzu ne ya bani akan na biyo ku da shi.
To mun gode sosai.
Kuma na ga kamar kuna ɗan dragging da shi.
Wallahi hayaniya yake ta mana ana, amma dan Allah roƙon da muke so mu muna son mu ci arziki in har ya sake yi tunda yana jin ka, ka zo ka ɗauke shi.
Ai muna daidai da shi, mu irin su ba sa ƙarewa a wurin mu. Kai ka sani.
To na gode.
Ranka ya daɗe, in har ya sake Allah muka kawo maka shi ma yayi wata 2 wallahi ba mu da matsala.
Eh, ko wata biyun ne babu damuwa. To sai an jima, mun gode.
Sai
To shikenan, Allah ya taimaka.
Garba! Ka fito ya tafi. Har za ka fito ka fito matsoraci kawai ka gama cika baki yanzu ka fito.
Za ma ƙarya.
Mai an leƙa din cikin kuwa mai gaskiya. Waye ke da gaskiya a cikin ku?
Ga wayarka. Ni yanzu zan tafi. Yanzu magana 7,000 ɗina ya ake ciki.
Ina.
Na'am.
To kin ga dai yau ban da kuɗi ko?
Haka ne.
Amma ne alƙawarin zan bashi in Allah ya so ya yarda. In Allah ya yarda.
Yanzu maganar rabi ba rabi ba ni na yafe ma saboda na yi dan Allah ne. Ka fahimta in kuma baka daina ba ni dai ba zan tara kuɗi na in dinga kai ma 'yan sanda ko in biya bashi ba. Ina na tafi.
To shi kenan.
Sai an jima kai ka je ka sami Salisu ku ci gaba da aiki.
Mun gode. Allah saka da alheri. Allah ya ƙara zumunci.
To mun gode.
Ku je ku rabu da shi in dai ka sake wani abu wallahi tallahi sai na shigo ne.
Allah ya albarka.
Wai ta abin da ya ce
Allah ya bada ladan zumunci.
To duk ran duk yana ƙara abu sai mu je mu gaya mai.
Allah ya ma albarka.
To shi kenan.
Yawa sai an jima.
Wallahi kin san baba yana ƙari mu Allah ajiye shi tsawon na wata 2. Ina wannan wani irin yi
a gun 'yan sandan? Wallahi tallahi ko maƙiyina ba zan mishi fatan ya je wurin mutanen nan ba. Da kun ga halin da na shiga a hannun mutanen nan da baki min wannan fatan.
amma kuma ka san ka sha wahala yanzu ka zo mahaifiyar.
A dama kai ne ka aika kana neman Abu?
Eh, ta sanar da kai kenan ina zuwa. To me ban gane ba.
Yanzu yau kwanan mu 6 rabon mu da muga Abu, mun duba cikin ɗaki bata nan, kuma mun san Abu bata da aljini a kanta.
Haba, baba, wannan ai zancen ku ne na cikin gida ba matsala ta bace. Ni kawai ka shiga ka ce mata ta fito ta zo ga Garba mai walda ta sani. Kuma kullum ina zuwa nan a ce mata Garba mai walda baba za ta gane.
Dama niyyata idan na fito in tambaye ka ko ka san inda take.
Na'am.
To yaro, Abu dai ba 'yata ba ce. Ta shigo cikin gidana ne a guje tana neman taimako kuma muka taimaka mata. Saboda haka Abu ba 'yata ba ce.
Baba kakka juya tunanina. Ya ban gane ba yarka ba.
To yaro, akwai wata rana ta Asabar wadda ba zan manta da ita ba.
Har ka fito ne?
To, kin san ita kasuwar yadda take da safe ake kama fara, rana ta sai ta tashi.
Kin san kuma babu yadda za a yi a ce ina gida har kasuwa ta ci ta cinye ban fita ba.
Gaskiya ne, malam.
Lafiya haka ke gudu? Lafiya, me ya faru?
Sa'adatu, ki bi ta a hankali domin ta zo a rikice. Za ta gaya miki daga inda take, amma ki mata a hankali.
To malam, shine ni ma ban sani ba. Ko me yake faruwa? Ni dai na ganta da gudu hakan nan. Ke lafiya?
Suka kashe babana da babana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamanki da babanki?
Ma kashe ni za su yi.
Inna lillahi wa inna
Za mu taimaka mata. Kin gane? Wannan yarinya da ita da iyayen nata ina ganin daga nesa take. To saboda haka za mu taimaka mata. Ki jawo ta ki zo ki shiga da ita cikin gida. Shiga da ita cikin aiki, ki tambaye ta a hankali ta huta.
To shikenan. Mu shiga ciki. Don wannan kan naki dole a duba miki shi, a kai ki wurin masu.
Ta kashe ni wallahi. Baba, kuɗi ne na jama'a 500,000, baba, ina zan sa kaina. Baba, a nemo ta wallahi. Baba, duk inda ta shiga a nemo ta. Baba, baba, ka zaunar da ni.
To wani irin a zaune kake fa? A zaune kake.
Baba, ka kwantar da ni.
Kwantarwa?
Kwantar da ni, baba.
Kai yaro.
Baba.
Na ga dai kai abin naka kare ta yawa.
Baba. Eh?
Ka haƙura mana. Kana zaton in kai haƙuri nan gaba sai Allah ya bullo maka da hanyar za ka samu abin da
To baba, ni kai ka bani kuɗi na. In ya so can kai ka bi duniya a hankali ka karɓa. Amma ni wallahi kuɗi kai ba fa za ka shiga gidan nan ba wallahi. Wallahi ba za ka shiga, wallahi ba za ka shiga gidan dukiyar jama'a. Wai ka haba.
Kai.
Baba.
Kai.
Baba.
Ni ba na haukan ya fi naka, ina ruwa da wani kuɗin ka.
Baba, ide maka kallon tsohon arziki ne kai, ka bari ma in fita kunyar ka, ka fita kunya ta baba.
To tsaya, kana yi min kallon tsohon arziki, wato da can ba tsohon arziki.
To yanzu ba gashi za a yi burin burin da kai baba.
Kai, ka rabu da ni ba sa kai.
Abin ne Kuɗi na wallahi baba za ka shiga gidan.
Kai.
Baba.
Kai.
Baba.
Kai yaro.
Ai Allah.
Ko da yake Kai.
Ai Allah baba. Ai Allah.
Kai.
Wallahi Allah ya tsine ma abu na faɗi wallahi.
To ko da yake ne abu ba ƴata ba ne. Ba ita
Wallahi abu. Ai Allah. Na haɗa ni da tsohon bariki don haɗa kai sun cuce ni. Na shiga uku. Na shiga uku, fili ya tafi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.